أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci daga wannan tasha tamu ta Magunguna a Musulunci TV. Tare da ni Nazir Muhammad Faska, wanda insha Allah abin da za mu tattauna a cikin wannan shiri namu shine abubuwa da ya kamata mata su ringa amfani da su wajen tsarki da kama ruwa don magance matsala na fitar farin ruwa, ƙaiƙayi da ƙuraje, sa'annan kuma da kuma matse gaban mace. Insha Allah abubuwan da suke da tasiri wajen magance waɗannan matsaloli, na farko shine ganyen magarya. Za a samu ganyen magarya, in aka samu ganyen magarya za a tafasa shi, in aka tafasa shi za a ringa zama a ciki na tsawon minti 15 da ɗuminsa, sannan kuma a ringa kama ruwa da shi. Yana da tasiri sosai wajen magance waɗannan matsaloli. Abu na biyu shine bagaruwa. Za a samu bagaruwa, in aka samu bagaruwa ita ma za a tafasa, bi ma'ana 'ya'yanta kenan za a tafasa. In aka tafasa za a ringa zama a ciki kuma ana kama ruwa. Yana da tasiri sosai wajen magance matsalan fitar farin ruwa, ƙaiƙayi da ƙuraje, sannan kuma yana da tasiri sosai wajen matse gaban mace. Sannan abu na uku shine tafarnuwa. Shi ma tafarnuwa za a samu tafarnuwa a ringa tafasa shi ana ainihin zaunawa a ciki, yana da tasiri sosai. Sannan abu na huɗu wanda shike shine na ƙarshe shine alif. Za a samu alif, in aka samu alif shi ma za a samu a ringa tafasa shi a ruwa ana zama a ciki kuma ana kama ruwa. Yana da tasiri sosai wajen kashe ƙuraje tare da ƙaiƙayi ko fitar farin ruwa, sannan kuma yana da tasiri sosai 100% wajen matse gaban mace, wanda hakan yana da kyau sosai. Sa'an nan abin da yake har yau magani akan matsala na ƙuraje, farin ruwa da ƙaiƙayi da kuma warin gaba shine za a samu 'ya'yan hulba a tafasa. In an tafasa ana zama a ciki, yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsaloli da muka ambata. Sannan ga wanda ke fama, macen da take fama da matsala na fitar farin ruwa, har yau abin da za a samu shine za a samo waɗannan abubuwa. Za a samo hulba. In aka samo hulba za a samo albabunaj cokali ɗaya, garin albabunaj kenan cokali ɗaya, sai a samo zuma mai kyau. In aka samo zuma sai a samo ganyen kabewa. In aka samo ganyen kabewa kuma sai a samo man shanu da garin tafarnuwa. In aka samo man shanu da garin tafarnuwa, abin da za a yi shine ganyen kabewa da garin tafarnuwa da hulba sai a cakuɗa su da man shanu a ringa sawa a haɗa su kenan a ringa ci a abinci. Yana da tasiri sosai, yana magance matsala na fitar farin ruwa. Sa'an nan abu na gaba shine za a samo akan magani na fitar farin ruwa, ƙaiƙayi da ƙuraje, shi ma za a samo saiwar zogale. In aka samo saiwar zogale sai a samo tafarnuwa. In aka samo waɗannan component guda biyu sai a tafasa su. In aka tafasa su ana sha ana kuma zama a ciki, yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ainihin fitar farin ruwa da ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan har wa yau akan matsala na abin da ya shafi matsaloli na abin da ya shafi magani na ƙaiƙayi ko buɗewar gaban mace, abin da za a samu shine za a samo saiwar garafuni. In aka samo saiwar garafuni sai a samo sassaƙen magarya. In aka samo sassaƙen magarya sai a tafasa. In aka tafasa idan ya ɗan huce sai a ringa kama ruwa da shi kullum. In aka yi haka yana da tasiri, yana magance matsala na buɗewa, bi ma'ana yana matse gaban mace, yana maganin ƙaiƙayi na gaban mace. Sannan har wa yau akan matsala na farin ruwa, fitar farin ruwa wanda yake da wari, wanda ruwan da ke fita a gaban mace yana wari, abin da za a samu, za a samu garafuni, sai a samo sassaƙen sanya. In aka samo garafuni sai a samo sassaƙen sanya sai a tafasa. In aka tafasa sai a ringa shan rabin kofi safe da daddare. Wannan yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na fitar farin ruwa wanda yake da wari. Sannan akan matsala na Maganin farin ruwa na infection, har yau dai abin da za a samu shine za a samo furen tumfafiya. In aka samu furen tumfafiya, sai a shanya ya bushe. In ya bushe, sai a daka ya zama gari. In ya zama gari, sai a ringa zubawa a cikin nono ana sha. Yana da tasiri sosai wajen magance matsala na fitar ruwan infection insha Allah. Har yau akan abin da ya shafi ƙaiƙayi, ƙuraje, buɗewa ko ɗaɗewa na gaban mace, shi ma abin da za a samu shine za a samo lalle. In aka samo lalle, sai a samo ganyen magarya. In aka samu ganyen magarya, sannan sai a samu kanumfari. In aka samu kanumfari, sai a haɗa su a daka su zama gari. Suka zama gari, sai a ainihin ringa a tafasa, a zuba farin miski a ciki. In an tafasa su, sai a zuba farin miski a ciki. Idan ya ɗan huce, sai ta ringa shiga ciki tana zama na tsawon kamar minti 10. Yana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala na ƙaiƙayi, ƙuraje da kuma buɗewa ko ɗaɗewa na gaban mace da ikon Allah. Sannan magani akan abin da ya shafi ƙarancin sha'awa, rashin sha'awa ko bushewa, bi ma'ana rashin ni'ima na mace ko rashin gamsuwa idan ana mu'amalan aure da mijinta, abin da za ta samu shine za ta samu kabewa. In ta samu kabewa, za a dafa kabewa. In aka dafa ta, sai a tsame ta. In aka tsame, sai a jajjaga ta. In aka jajjaga ta, bi ma'ana a yi blinding ɗinta. In aka yi blinding ɗinta, sai a zuba madara ko nono da zuma ana sha. Yana da tasiri sosai wajen ƙara wa mace sha'awa tare da saukar mata da ni'ima da sa ta gamsuwa lokacin mu'amalar aure da mijinta insha Allah. Sannan har yau akan abin da ya shafi matsala na farin ruwa wanda yake da wari ko cushewan mara, sa'an nan da macen da take da ƙarancin ni'ima, abin da za a yi amfani da shi shine za a dafa zogale. In aka dafa zogale, ganyen zogale kenan, in aka dafa ya dahu sosai, sai a ainihin murje shi, a tace, a yi juice ɗin shi tana sha. Yana da tasiri sosai wajen magance matsalar fitar farin ruwa mai wari, cushewar mara, sannan yana saukar da ni'ima a gaban mace da ikon Allah. Har yau akan abin da ya shafi matsala na ƙarin ni'ima, macen da take da ƙarancin ni'ima sakamakon matsaloli na sanyi, abin da za ta samu shine za ta samo farar albasa. In aka samo farar albasa, sai a samu kanumfari. In aka samu kanumfari, sai a samu citta. In aka samu citta, sai a samo malmo. In aka samo malmo, sai a samo barkono. Aka samu barkono, sai kuma a samo rihatul hubbi. In aka samu wannan, sai a dake su, a yi yaji da su, tana sawa a abinci tana ci. Yana da ta'asiri sosai wajen ƙara wa mace ni'ima da kuma magance matsalolin sanyi da ikon Allah. Har yau akan abin da ya shafi matsala na ƙaiƙayi, ƙuraje tare da fitar farin ruwa mai wari a gaban mace, za ta samo waɗannan haɗi sai ta haɗa. Za ta samo sabulun zaitun, sai ta samo sabulun habbatis sauda, sai a ainihin daka su. In aka daka su aka haɗe su guri guda, sai a ainihin samu garin ganyen magarya da garin bagaruwa, sai a zuba a kan sabulun, a haɗa da ma'ukal, bi ma'ana kal tuffa kenan. In aka haɗa su guri guda aka cakuɗa su, sai a zuba ainihin man tafarnuwa da farin miski, sai a ringa kama ruwa da shi sau ɗaya a rana. Yana da tasiri sosai. Za a yi hakan ne kuma da ɗumin shi. Yana da tasiri sosai wajen kashe ƙuraje, ƙaiƙayi da fitar farin ruwa mai wari daga gaban mace insha Allah. Wannan haɗin yana da tasiri sosai. Sannan macen da take fama da dattin mara, sakamakon dattin maran ya samar da ɗaukewar ni'ima, ana so ni'imar mace ta dawo. To haɗin da za ta yi shine za ta samo man zaitun. In ta samo man zaitun, za ta samo man habbatis sauda, sannan sai ta samu man tafarnuwa, sai kuma ta samo man kanumfari, sai a haɗe su waje guda. In aka haɗe su waje guda, sai ta ringa shan cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Yana da tasiri sosai wajen ainihin wanke mara da samun mata da ni'ima da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya shafi mas'aloli wanda yake da tasiri sosai wajen magance matsaloli na ni'imar mace da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan macen da take so ta samu fada, ta samu matsayi a wajen mijinta ta hanyar gyara kanta, to sai ta bi wannan lecture namu, ta bi wannan bidiyo namu daki-daki.
Za a ji magunguna kala daban-daban. Idan ba ta haɗa wannan kalar ba, sai ta haɗa wannan. To za ta samu waraka, za ta samu matsayi da ikon Allah daga wajen mijinta ba tare da zuwa wajen boka ko ɗan tsibbi ba, insha Allah. Da wannan muke cewa mun gode da kallonmu da sauraronmu. Kar ku manta da ku danna mana subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku. Kar ku manta, naku mai magana Naziru Muhammad Faska daga ainihin Magunguna a Musulunci TV wanda.